Wa'annan su ne makaman da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da su daga ɗazu da daddare zuwa kuma asuba kenan. Wannan makamin dai shine Haibar. Wannan makamin babu wani makami da yake kare shi, ga bala'in gudu kuma ga girma, yana da girma na fitar hankali, ga kuma tsayi. Girma ne da shi, ba kamar sauran hypersonic missile ɗin bane ɗan siriri. A'a, shi wannan yana da bala'in girma ga kuma tsayi. Za ku dinga ganin irin wannan dogayen motocin suna ɗaukan shi. To wannan ina ganin duk wani missile guda ɗaya doguwar mota ce, kamar ka ce dab ita kaɗai guda ɗaya kawai take ɗauka. To yau shine fa ya aiki a babban birnin Tel Aviv kenan, wanda gabaki ɗaya za a iya cewa ya yi musu ɓannar da ina tunanin cewa tun da suke a rayuwarsu ma ba su taɓa ganin ɓanna irin ta yau ɗin, irin ta daddaren nan ba. Daman kuma Jamhuriyar Musulun ta ce a kowane wayewar gari da daren kowanne, ta ce akwai makaman da za ta dinga amfani da shi a kowanne. To fa ta ce na yau ɗin, su kansu ƙasar mamaya sai da suka ce, su da kansu da suka fitar da cewa fa yanzu wannan makamin ɓannar da ya musu dama da farkon yana suna ɗan zuwa 20, 30, amma a yau, a daren yau ɗin nan, sai kusan guda 100 su zo musu lokaci ɗaya. Kuma sannan ga baki ɗaya sai ya biya lallata musu dukkan wani sararin samaniyansu. Ba abin da yake ruguzawa irin benayensu da kuma ramin ƙasansu. A gaskiya yau sun ga bala'i. To jama'a, ba kun ga aikin Haibar, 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 kun ga aikin sana. Kuma sannan sun ce abin da suka yi aiki da shi yau ba shi za su yi gobe ba. Kuma sun ce ba wai kwana 40 ƙasar American ta ɗauka ba ko kuma ƙasar mamaya ta ɗauka ba, su sun ɗauki sama da mi ba su ma ɗauki lokaci ba. Daga yanzu a yi shi sama da shekara 7 ko 8 ko 10 za su iya kare kansu. Wato dai jama'a, idan kuka tsaya kuka saurare mu tun shekarun baya da muke ta bayani, wasu ma suna ganin ba su yadda ba. To fa yanzu ne wasu za su fara jaddada maganar mu wanda muka gaya muku cewa tana da makamin da za ta iya, har yanzu akwai rumbun makaman da ba za ta taɓa su ba, ba ta taɓa su ba, wanda kuma tana nan tana kera su ne sama da shekara 20. Akwai na shekara 20, akwai na shekara 30, kuma kowace shekara yana zuwa da sabon samfur ɗin shi ne, kuma kowanne yana nan a jibge. Idan muka ce ramin miliyoyin makamai ne wanda har yanzu idan aka ce wa'annan makamin na tsawon shekara 20 ne ko shekara 10 ake amfani da su yanzu, wallahi ba za mu yi musu ba. Har yanzu ba mu shigo na zamanin nan namu ba har yanzu. Amma fa akwai lokacin da za a shigo da shi, lokacin da giwa ta harzika ta zuciya ta taso. To lokacin ne wannan bayanan da muke gaya muku cewa akwai dubunnan makamai, akwai ɗaruruwan makamai, akwai makaman da ba san irinsu ba, akwai ramin ƙarƙashin ƙasa, akwai ma'ajiyan makamai, wanda muka daɗe muna gaya muku tun ba kwa yadda har kuka zo kuna yadda. Yanzu ne gaskiyar mu da maganar mu za ta fito muku ƙuru-ƙuru ƙuru-ƙuru, za ku ganta. Yanzu ne za ku ga wannan maganganun da muka yi ta yi muku. To wannan Haibar ya fara aiki a yanzu. Makamin da aka kira sama da shekara 20, har yanzu gashi ba a fara ba, ko ina ba a je ba, ko ina ba a je ba. Kuma sannan ba yanda za su yi su dakatar, su dai dakatar da wannan faɗan, babu yanda za su yi wallahi, saboda sun toshe hanyar dakatarwar. Ai tunda suka kashe Jagaba, tunda suka kashe Sayed, to na rantse da Allah sun rufe hanyar sulhu. Kuma sannan ba su da makaman da za su kare. Kuma sannan duk ƙasar da suke gadara, wallahi a ƙasa take. Saboda daman muna gaya muku cewa fa ƙasar Iran ita ba wai gadararta wai ƙasar mamaya ba, ba ta ta ƙasar mamaya. Ita gadararta uwa uba ita ce ƙasar American. Kuma kun ga alama daga yanzu. To Haibar da yau ya yi ɓarnar da ba a tunani. Idan aka yi gobe, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, wallahi sai an shafe ta. Kuma daman sun ce sun ɗau alƙawarin cewa in dai aka kai musu fa, sai sun shafe ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Saboda haka daga yanzu ƙasar mamaya, ku daina ma tunanin cewa akwai wata ƙasar mamaya. Idan 'yan ƙasar yanzu ɗan ma damar da ake ba su ma ke ɗan kai musu jifa jifa, ana ba 'yan ƙasar dama ne su yi gudun hijira, su tsallaka Jordan, sannan su tsallaka sauran ƙasashe, su hau jirage su gudu. Dama ake ba su, dama ne ake ba su dan wannan 20, 30 ɗin, 100 ɗin, 200 ɗin ya sauka. Idan aka tabbatar da sun gude fa, to kurmus za a yi mata, lebur za a yi mata, lebur, sai an shafe ta a doron ƙasa bi iznillahi. Wato jama'a, wannan jiragen da kuke gani jirage ne na ƙasar America, ga sanan sama da guda 10. Jirage ne na yaƙi da kuma na sojoji, wanda dai za su kawo ɗauki, amma ba a tabbatar ga inda za su kai ɗaukin ba, a cikin ƙasashen Larabawa su kawo ɗauki ko kuma ƙasar mamaya su kai ɗauki. Kun san a ɗazu-ɗazun nan a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta saukar da jiragen ƙasar America irin wa'annan ɗin dai sama da guda bakwai, ana tunanin cewa sun kai takwas ma, amma a Kuwait, inda ƙasar Kuwait daga farko ta ce ita take harbe su, kuma daga baya ta ce a ƙasar Iran ce take harbe su, kuma babu wani missile ɗin ƙasar Iran ɗaya da ya taɓa wa'annan jiragen, amma sama da guda takwas sun sauka, wanda da farko uku suka sauka, kuma aka zo aka ce huɗu sun sauka, kuma aka zo aka ce ɗaya ya sauka. Shi saukan Ba wai wargajewa ke yi a sama ba, kawai zai ɗauke wuta ne, wanda ana tunanin cewa 'yan cyber, 'yan hacking ne, masu kutsen kwamfuta na Jamhuriyar Musulunci, su ne suke shiga su ɗauke wutar jirgin. Idan suka ɗauke wutar jirgin, kawai sai ya ɗauke wuta, yana ɗauke wuta sai ya faɗo ya fashe da kansa. Na farko, ba su ɗaura a ƙasar Iran cewa ita ta harba wannan jirgin ba, saboda babu wani missile ɗin da ya harbe shi, sai dai kawai jirgin a ga shi kaɗai kawai ya ɗauke wuta kuma yana ƙoƙarin faɗuwa. A nan dai ake samu ma har saboda har a samu ma direbobin jirgin sun fita daga jirgin, amma idan ya faɗo ne, saboda albarkacin faɗo wanda ya yi, sai ya fashe, bama da suke cikinsa sai su tashi. To fa yanzu shine ƙasar America abin da ya ɗaure mata hankali kenan. Har yanzu ba su fito sun tabbatar wa duniya cewa ga dalilin da ya sa jiragen nan sama da ƙwaya takwas, jama'a, F-35 fa, kuma da jirgin da take ji da shi B2 bomber fa, har yanzu ba suna kunya su fito su tabbatar su nuna duniya ga abin da ya kayar da wannan jiragen. Kuma sannan suka zo suka ce ai su ne suka samu matsala suka faɗi, jirgi sama da takwas. To kuma yanzu gashi nan ta ƙara lodo wasu jiragen, kuma wallahi idan za ta lodo 100, idan za ta lodo 100 a yau ɗin nan dai, yanda kawai suna tafiya sai dai a ga wutar su ta yanke, sun faɗi sun fashe, to haka za a gani. Saboda haka kar zuwan wa'annan jiragen su yi tunanin cewa ko za su samu nasara ko za su yi wani abu, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai jirgin sama ne fa, to nan gaba bai isa ma ya je sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba. Daga sararin samaniyar su za a dinga hacking ɗin shi, a yanke masa wutar sa ya faɗi. Idan sun isa, sai dai su yi amfani da missile, kuma ba su da missile irin na Iran ɗin, sai dai a ci gaba da addu'a. To dai yanzu ga ɗaruruwa, ga jirage na sama da guda 20 ko zuwa 10 an turo su, to mu san dai inda za su je ba. Ƙasar mamaya dai a yau ta ƙara shan wuta. Za ku ga bidiyon da za mu sa muku yanda ga baki ɗaya ta mamaye. A ci gaba da addu'a. Yanzu dai jirgi ya zama kwali, jirgi ya zama kwali. Inda ya shigo, to ho ba fa bam za a jefa masa ko kuma a haɗa shi da jirgi ya harbe shi ba, ko kuma a jefa masa missile. A'a, kawai hacking ɗinsa za a yi, a yanke masa wutarsa ya faɗi.